Wai shi me dalilin da yasa Iran take koma teburin sulhu a wannan karan, duba da irin cin amana da yaudara da aka mata ba so ɗaya ba so biyu ba akan tattaunawar sulhu? Wato kafin tattaunawa a watan June na 2015 kenan, lokacin da aka yi zaman tattaunawa farko, suna cikin sulhu aka kai ma Iran hari. Yayin da aka zo wannan karan cikin wannan shekarar ana tattaunawa, aka sake kaiwa hari, amma still Iran tana considering cewa za ta koma teburin sulhu a wannan karan. Mutane da yawa suna ta tambaya, me yasa ba za ta ki zaman teburin sulhu a ci gaba da yaƙi har sai ta tabbata ta durƙushe da waɗannan mutanen ba? Ku biyo mu tattauna ku ji dalilai. Wato Iran ta fahimci cewa duk waɗannan yaƙin da yake faruwa a yankin Middle East, Isra'ila ne ummul aba'isi. Dalilin da yasa Amurka ta shigo wannan yaƙi saboda Isra'ila ne. Ta yaya? Na farko, tana da wajen kashi 40 na tattalin arzikin Amurka da hannayen jari da suke cikin Amurka. So tana da kuɗaɗe da take biyan 'yan siyasa, za ta iya sauke ɗan siyasa da kuma bashi kuɗi ya fita takara a Amurka. Na farko kenan. Na biyu kuma, idan ka duba, wato Isra'ila ta yi ta ba ma Amurka bayanan sirri na boge, yayin da ce ta ce ma Amurka a wannan karan Iran ta ba wani lokaci da Iran take da rauni kamar wannan karan, ba wani lokaci da Iran ake shan revolution, duba da irin protest da yake faruwa kamar wannan karan. So ba wani lokaci da ya cancanci Amurka da Isra'ila su kai hari su yi nasara akan Iran kamar wannan lokacin. Yayin da suke gani, suka gaya ma Donald Trump, da zaran aka ɗauki aka kashe shugaban Iran Ayatollah Khamenei, shikenan magana ya kare. Yayin da Amurka suka yadda da bisa umarnin Donald Trump aka shiga aka yi wannan ta'asa, yayin da daga baya suka fahimci cewa duk ba haka ba ne. So Iran duk ta fahimci waɗannan abubuwan, shine ta zauna ta ta ce to shikenan, abu na farko da ya kamata ta yi shine ya za a yi Amurka ta fita a wannan yaƙin na farko, ya kuma za a yi duniya su kalla Isra'ila a matsayin ita ne kasan da ta ba ta son zaman lafiya a wannan yankin. Kuma a haka suna samun nasara, yayin da duba da irin illan da suka mata tattalin arzikin Amurka ya tilasta Amurka fita a wannan yaƙin, duba da zaɓe da ake da shi na midterm election a June, da kuma partin Donald Trump ba son su rasa wannan zaɓen. Haka ya tilasta Donald Trump zaƙula kanshi a cikin wannan yaƙin. Yayin da kuma su Isra'ila ba su so haka ba kuma ba su son haka, suka ci gaba da lugude ma Lebanon. Yayin da Iran ta ce to idan Lebanon ba a dakatar da faɗa ba, su ma ba za su dakatar ba. Aka ce a koma teburin su, Iran suka amince. Me yasa? Domin Iran tana so ta tabbatar ma duniya, ta gaya ma duk ƙasashen duniya cewa ita ba ita take haifar da rashin zaman lafiya ba, ita ce mai son zaman lafiya. Duba da yanda wasu malaman addinai da wasu mutane suka riƙa shiri akan cewa ya da a inda tana son zaman lafiya bai kamata ta kai ma ƙasashen Gulf ba. Ta fito ta ba da dalili, duniya suka shaida haka. Yayin da yanzu ƙasashe sama da guda 70 zuwa 80 sun barranta kansu daga Isra'ila, yayin da suke kira cewa ba za su saka ido su sa suna ganin Isra'ila tana cin zarafin mutane, ƙananan yara da tsoffi da wasu abubuwa, yayin da an samu su ido ba. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa nasara Iran tana kan samun nasara game da wannan yunkuri take na nuna ma duniya cewa Isra'ila ba ƙasa ne mai son zaman lafiya ba. Hakan zai sa duk lokacin da Amurka ta janye jikinta a yaƙin nan ta barranta da shi, zai sa duk Amurka ba za ta ji ƙarfin gwiwan dawowa wannan yaƙin ba, saboda duk duniya za su ga cewa tana goya ma ƙasa mara son zaman lafiya irin Isra'ila. Ka fahimta lissafin? Yayin da Iran tana Allah Allah a tafi a bar su daga ita sai Isra'ila a wannan faɗa, shi yasa kaga ta bijiro da maganar na farko a cire Amurka ta cire sojojinta da abubuwa, saboda kar ma a wani gaba Amurka za ta yi yunkurin ba da goyon ba a wannan yaƙi. So abin da Iran take yi na zama a teburin sulhu domin a ci gaba da wannan tattaunawa abu ne na wayo, abu ne na ilimi, abu ne na darasi, abu ne na haƙuri domin ka cimma babban nasara. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.